نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا.
خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. وبعد، فيا إخوة أخوات الإيمان، أخواتي في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكن بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya tare da jinjinawa sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda rayuwarmu take gudana a ƙarƙashinsa bisa ga izininsa, tare da ganin damarsa da kuma cikar ni'imarsa a gare mu. Ya ƙaddare rayuwarmu ta sake maimaituwa kawowa daidai wannan lokaci na safiyan ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina, daidai da 22 ga wata na huɗu, shekara ta 2021. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dace da gam dakatar a cikin ci gaban karatunmu a wannan tafsiri da muke gabatarwa a wannan masallaci na Nurul Islam mai tarin albarka. A jiya, in ba manta ba, a cikin sabon sura da muka shiga shekaran jiya, muna cikin Suratul Fussilat, mun kwana akan aya mai namba ta 18 jiya. A yau za mu tashi akan aya mai namba ta 19, faɗin Allah ta'ala: wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila nar.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون. حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Na'am.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء.
Na'am.
وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Na'am.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Na'am. Na'am.
ذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم، وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Ta'ala أي اذكر لهؤلاء المشركين يوم يحشرون إلى النار يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah ta'ala ya ce ka tunawa wannan mushrikan kafiran Qurayshawa da suka bijire ma, suka kangare wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce ka fatuna musu fa akwai wata rana da za a ku yawma yuhsharu a'da'ullahi, ranar da Allah ta'ala zai tattara, zai hada ya tattara makiya Allah. Allah ka tsare mu. Ilan nari, Allah ya tattara su min awwalihim ila akhirihim, tun daga na farkon su har na ƙarshen su, sai a kora su zuwa ga ainihin gidan wuta. Maki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yace idza kana yawmal qiyama yu'ta bi jahannam laha 70,000 zimam ma kulli zimamin 70,000 malakin yujibunaha. Yace in ranar alkiyama ta tsaya din, in an ka tattaro 'yan wuta daga na farko zuwa na ƙarshe, za a kai su gidan wuta. Ga wuta za a zo da ita a wannan lokacin. Allah ta'ala ya ce za a zo da ita, mala'iku ne suke riƙe da ita, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ka san mahaukaciyar kare mai cizo ce za a zo da ita, tana da ainihin birki ko kuma linzami da ake riƙe ta tana ja guda 70,000. A kowane linzami ɗaya, kowane birki ɗaya, akwai mala'ika 70,000 da suke riƙewa suna cije wuta, amma tana jansu suna janta. Shine wannan adadin mala'iku, malamai suka ce kusan biliyan 4 ne ba kaɗan waɗanda suke riƙe da wuta mala'iku. So da za ka yi an ce linzami 70,000, a kowane linzami ɗaya akwai mala'ika 70,000, sai ka yi wannan 70,000 ɗin su 70,000, su ne adadin mala'ikun da suke riƙe wuta a ranar da Allah nan yake magana. In an tattaro makiya Allah daga na farko zuwa na ƙarshe, yuhsharu, an tattaro su ilan nari, zuwa gidan wuta. So tana fisganya, yujuruna, suna ja, ita ma tana ja. Shi yasa a suratul Fajr Allah subhanahu wata'ala yake cewa kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa ji'a yawma idin bi jahannam. Allah ta'ala ya ce idan aka nike ƙasa, aka girgije ta girgizawa, wa ja'a rabbuka, Allah zai zo da kanshi irin zuwan da ya dace da shi. Kafin Allah ya zo, mala'iku sun jera sun zagaye mutane, sun yi sahu-sahu. Daman ajiye mun ambata cewa wa futihatis sama'u fakanat abwaba, sama za a buɗe ta tana zama ƙofofi. Mala'iku, an gaya muku adadin mala'iku jiya, na gaya muku guda nawa ne ma jiya da na faɗa muku adadin mala'iku guda nawa na ce muku ma a sama? Eh? Na? Eh? Allah kaɗai ya san adadinsu. Sau da kawai cewa aka yi ba inda za ka ɗora ɗan yatsa huɗu face sai ka ɗora kan mala'iku. Kenan Allah kaɗai ya san adadinsu. Amma ranar tashin alkiyama Allah zai zo. In Allah ya zo, gaba ɗayan mala'iku, kafin Allah ya zo zuwan da ya dace da shi, mala'iku dama an buɗe sama suna ta saukowa za saffan saffa, za su zagaye mutane ne a tsakiya. Kun gane? Taron mutane tun daga Annabi Adam har zuwa na ƙarshe, jama'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za a taru a tsaya duka al'umma, sai ga aljannu sun zagaye mutane, sannan ga mala'iku a zagaye, mala'ikun da ba wanda ya san adadin su sai Allah. A lokacin nan sai a ce ma ɗan adam, za a ce ya ma'ashar jinni wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ard fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaththiba. Allah ta ce, Allah ta'ala zai ce tunda ai ba kafa an ce yanzu muka ambaci adadin mala'iku, kawai Allah kaɗai ya san adadin su. To mutane za su je su tsaya a tsakiya haka, an yi sahu sahu a kewaye da mutanen. Za a zo bayan su aljanu ne, bayan aljanu mala'iku ne. Ga Allah subhanahu wa ta'ala ya zo, ga wuta an zo da ita, kuma ga aljanna. Dan adam a lokacin Allah ta'ala ya ce in mutum ji sallama ya ce in mutum ya kalla a gabansa ba abin da yake gani tilka wajihi illan da ba abin da kake gani a gaban ka kawai sai wuta ta ta'ajjaji tana hunkoro, mala'iku suna riƙewa. In ya duba a damarsa sai ga aikin sa na alkhairi, Ya duba a hagunsa zai ga aikin sawa na wuta. Saboda haka yanzu an zagaye mutane, sai Allah ta'ala ya ce: ya ma'ashar jinni wal ins, ya ku taron aljanu da mutane, in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ard fanfuzu. Idan har akwai wata kafa da za ku iya hayewa sama yau ku tsallake ku gudu, ko kuma a cikin ƙasa wani rami da za ku shige, to bismillah in kun iya, inji Allah subhanahu wataala. Waji a yawma idin bi jahannam. A wannan rana ne zaka ga an zo wutar da jahannama, za a zo da wutar jahannama. In dan adam ya ga ka, ya kalla gabas, ya kalla yamma, ya kalli gaban sai ya ga wuta, ya ga aikin sayarsa inda zai sa kansa, kuma an ce ya gudu in zai iya guduwa. Yau mai zin ya tazakkaru insan, a lokacin sai mutum ya fara tunani. Kun gani? A lokacin dan adam zai yi tunani, kwakwalwarsa za ta yi masa rewinding din duka rayuwarsa ta duniya. Yau mai izin ya tazakkaru insan, lokacin mutum zai dinga tunani. Allah ya ce wa anna lahu zikra. A yanzu ina tunani zai amfane shi? A yanzu tunani bai da amfani. A cikin tunaninsa ne zai yi haka, yana ya kulu, yana cewa ya laita ni, kai cuna, ashe da gaske ne, kaddamtu li hayati, da na sani na yi aikin ƙwarai domin rayuwata, ba don rayuwar baba ba, ko don rayuwar mai gida, ko don rayuwar 'ya'ya. Kawai mutum kan shi yake ji, nafsi nafsi ne a ranar kiyama, kowa ta kan shi yake. Fala an samu bainahum yawma izin wala yatasaalu. Ba wanda yake matsayin wancan wani ce, wani daɗi ne, wani waye, babu. Kowa yana matsayin kanshi kawai, kowa kanshi ya sani. Kuna ganewa? Ya laita ni qaddamtu li hayati, ce kai cuna, da na yi aiki mai yawa don rayuwata. Saboda mai ya ga bala'i, domin wutar mala'iku na rikewa kuma tana fiskansu. Kuna ganewa? Kusan biliyan 5 ne ba kaɗan ba, ba dubu ɗari, ko biliyan 4 ba dubu ɗari. Kuna ganewa? Wanda suke riƙe wuta, an tattaro tun daga na farko har na ƙarshe 'yan wuta maƙiya Allah ilan nari fahum yuza'una, shine yuza'un ai yajma'una, an haɗa su wuri ɗaya. Allah ka tsallakar da mu. Lokacin da aka taho da su, ka san ko yanzu inda za ku kula, rago ranar sallah ba ku zuwa wurin da ake yanka ko? Yana da kyau, an ce daga cikin godiyar Allah ranar layya, idan mai gida ya kawo raguna, ragonsa ga naki ga na yara, ana son a cikin filin gidan za a yanka, ki ma ki fito, yaran su fito, aje ragon, ana so ki je ki gani lokacin da za a yanka. Yana daga cikin idi da ainihin godiyar wa Allah. To inda za ku kula, in an janyo rago aka kawo na farko aka yanka, na biyu ana janyo shi yana ganin wani shi zaka ga yana turjewa, ana ja yana turjewa. To haka 'yan wuta za su idan aka zo da su zuwa wurin wuta, ana tura su suna janye kiwa baya. Ka ji abin mamaki, su 'yan aljanna idan suka ji aljanna ba mai tura su, amma in sun je ƙofar a rufe take saboda darajanta, so da ba a buɗe ba. In an buɗe ta, farkon wanda zai fara shiga manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, alaihi salam. Allah ya samu na tare da shi, Allah ya samu na tare da shi. To mu dan rage kishi mana. Kuna ganewa? Saboda haka in an zo aka danno mutane zuwa gidan wuta, so suna turjewa, sai Allah ta'ala ya ce hatta iza ma ja'uha, har sai sun kai gab da wutar za su shiga. Kuna ganewa? Shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum. Lokacin da za su shiga za su ce ya Allah, mu ba mu gamsu ba da cewa mun cancanci mu shiga wuta. Sai a ce ba an tsaida muku da shaidu ba? Da za aka gama yin hisabi kuma kun gamsu da shaida. Sai su ce, a ce ga 'ya'yanku sun ba da shaida, ga dangi sun ba da shaida, ga mala'iku sun ba da shaida. Sai su ce duka ba su gamsu ba. Idan suka ce ba su gamsu ba, kawai sai Allah ta'ala sai ya rufe baki, sai baki ya kasa magana. Shahida alaihim sam'uhum, sai yanzu part na jikinsu sai ya fara magana da kanshi. To akwai inda zaka je ka aje hannunka ko kunnanka baka je da shi ba? To yanzu za a kafa musu ƙarshen hujja, shi kan ba su iya cewa ba su gamsu da shi ba. Shahida alaihim sam'uhum, suna ana rufe baki sai kunne su fara magana. Sai ce ka manta ka saurari kaza a lokaci kaza, an yi kaza, an yi kaza, su ta surutu suna magana duk abin da ɗan adam ya yi tun daga Duk wata gulma da kika yi, da duk wani abu da aka hada da ke, da duk wani abu da kika yi, duka ranar za su faɗa fa. Wannan kunnen duk abin da suka ji sai sun faɗa, da na alkhairi da na sharri. Kun fahimta? Shaida alaihim sam'uhum, jinsu zai ba da shaida a kai, wa absaruhum, ido su ma sai su kawo ta su shaida, ce ai ni mai gani ne, kuma tare da ni aka yi lokacin. Sai da ya faɗi cewa ai ina ganin ka, to ba shine mai gani ba, sai ya faɗi duk abin da aka yi ya gani, sai ya faɗa. Kuna ganewa? Kunne sun ba da labari akan ɗan adam, ainihin idanuwansa sun ba shi labari duk abin da ya yi. Suna gama yin shiru, wa juluduhum, kawai sai fatan jiki ta ɗauka, ko ina sai jikinsa ya fara ɓari, fatar jikinsa sai ta fara rawa. Shine aka ce farkon abin da ke tonan asirin ɗan adam a ranar tashin alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu gani a hadisi, shine fahizahu, cinyarsa. Wannan cinyar katara, cinya take fara magana a cikin gaban jikin ɗan adam. Tana fara surutu, ta fara magana, sai tafukan hannaye su masu fara magana. Akwai guduwa? Babu guduwa. Cika ko yaushe tare da su ka shiga, tare ka fito, da su ka kama hannu. Kuna ganewa? Don haka wajuluduhum, da fatan jikin mutum gaba ɗaya za ta ba da shi da duk abin da ya yi. Kun gane? A lokacin ne ɗan adam zai yi saranda, zai saki, zai tabbatar gaskiya ne. Me za su ba da shaida a kai? Allah ta'ala ya ce bima kanu ya amaluna, abin da suka kasance suna aikatawa. Duk abin da ka aikata tun daga ranar da kika balaga har ranar da kika bar duniya, from A to Z za su faɗa a ranar. Na? A'a, wanda Allah in mutum ya tuba sai Allah ta'ala ya yafe masa, to an shafe shi a cikin takarda. Don haka su ma kansu hannayen Allah zai mantar da su, gangan jikin Allah zai mantar da su, saboda haka ba za su iya faɗin wannan ba. Allah ya riga ya yafi, in ya yafi ya yafi. Allah ka yafe mana. Gaskiya akwai tonan asiri malam. Shi yasa Allah ta'ala ya kira ranar yawma tubula sara'i, ranar tonan sirri ne, tonan asiri gaban kowa, gaban Allah, gaban mala'iku, gaban sirikanka, gaban sirikanki, gaban mijinki, gaban 'ya'yanki, gaban kowa da kowa, da baba da mama, kuma tsirara, kuma gaban kowa. Ba yadda ka san an sa wani irin sifiku, idan ka ɗan yi magana bomi kowa na ci, saboda ai ba wanda zai yi magana daman a ka'ida sai Allah ya ce kai magana. Saboda haka shi yasa aka ce wala tasma'u illa hamsa. Ba abin da kake ji ranar kiyama, shiru kake ji, sai dai takun kafan mutane, ba mai magana. La yatakallamuna illa man azina lahu Rahman. Ba wanda zai magana sai wanda Allah ya ce yayi magana, kuma baki an rufe shi, su ba magana. Ta haka sai a ce ku ku ba da shaida, sai su ta faɗin abin da mutum ya yi from A to Z tun daga ranar da ta balaga. Sai ai lokacin muna university ba kya sallah, kin yi waye, a dukkan za a faɗa. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka rufa mana asiri. Ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce man sattara abdan fi duniya la yasturu abdan abdan fi duniya illa satarahu Allah yawmal qiyamah. Ba wani dan adam da zai rufa ma wani dan adam asiri a nan doron duniya face ranar tashin alkiyama sai Allah ya rufa masa asiri irin wannan daidai wannan lokaci. Gwalagwalai ne an je biki kika gani ta ɗauka naki ne cikin taron dubban mata, kuma gata da kima, daga ke sai ita, kuma naki ko da ba naki ba, ana ta nema ba gani ba, ke kika gani, sai kika ce karki damu, kawo ki gani. Sai ki zo ce bayan Allah ga gwal ɗin nan nan aka gani. Allah ta'ala ki rufa mata asiri, Allah ta'ala sai ya rufa miki asiri a ranar tashin alkiyama. Kuma manzo sallama ya ce ba wani ɗan adam da zai yaye ma wani mutum damuwa kwara ɗaya a duniya, wani kunci da wata damuwa da mutum ya shiga, ka yaye mai wannan damuwa, face Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye maka damuwa, illa Zala anhu kurbatun min kurbil izami yawmal qiyamah. Face sai Allah ya yaye maka damuwa daga cikin manyan damuwoyi a ranar tashin alkiyama. Akwai damuwa da ta kai irin wannan? Babu ta malai. Kowa ya yi shiru, kafan kana magana za a ce ƙarya ne? Kai kanka ka isa ƙaryata? Ba za a ƙaryata ba. Kowanne mu yanzu yana tunani. Ko ga masallacin ya yi shiru ba, ba fa tsaya kiyamar ba, amma kowanne da malam mai karatu, da malam mai jan baki, malam mai ɗaukan hoto, da malama da take zaune, da hajiya mai haƙorin Makka, da waye, kowa ya yi shiru yanzu yana tunani, kowa ya sani. Mun gani? Allah ka gafarta mu. Kamar yadda hajiya ta ce, idan mutum ya tuban wa Allah, Allah ta'ala yana gafarta zunubai. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah na gafarta zunubai gaba ɗaya. Muna cikin watan rahama mai gafarta zunubai. Allah ka gafarta muna. Don haka wajuluduhum, ainihin fatun jikin mutane za su ba da shaida bima kanu ya amaluna, ga abin da suka kasance suna aikatawa. Idan suka ji gangan jikinsu tana bari suna faɗin duka abin da suka aikata, to sun tabbatar da cewa yau fa an kai ƙarshe, za a shiga wuta. Kun san abin da ɗan adam zai, sai mutum ya fara faɗa da gangan jikin shi. Mutum ya fara faɗa da jikin shi. Me zai ce? Faqalu, sai su 'yan wutan su gaya ma gangan jikinsu, lijuludihim, suna gaya ma fatun jikinsu, musamman katara, lima shahidtum alaina, me yasa kuke ba da shaida a kaina? Ba tare za mu shiga wuta ba ne? Ba ku gane bayanin ba. Lima shahidtum alaina, dan me kuke ba da shaidu a kaina? Qalu, sai su ce an taqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Shi abin da yasa ku da na san ba kwa magana a duniya, ya ake yanzu kuke magana? Sai su ce kana mamaki mun yi magana? Allah da yasa komai yayi magana, yau shine ya buɗe mana baki mu magana. Kai ka ɗauka cinya ba ta magana ko? Kin ɗauka hannu baya magana ba? An taqana Allahu allazi antaqa kulla shay. Allah da yasa komai yayi magana, yau shine ya sa muka yi magana. Wa huwa khalaqakum awwala marratin. Kuma ka manta cewa Allah shine ya kaga halittarka tun farkon lokaci kana cikin cikin mahaifiyarka. Wa ilayhi turja'una, kuma zuwa ga Allah za ku dawo. Ba gashi yanzu an dawo ba? Fa subhanallah. Har bidiyo ana nuna mu mutum bidiyo. In suka faɗa suka ce kayi kaza, kayi kaza, kawai yadda kika san idan ana wani bidiyo abin nan ana sai a yi maka showing, a nuna gashi. Sau lokacin da kafa take magana, ita ce da aka yi kaza ma, da kika yi kaza, da kai kaza, kai kaza, kawai sai ka ga bidiyo a lokacin wakti izin gashi kana aikata. Fa firru ila Allah, ku koma zuwa ga Allah, ku faɗi gaban shi mai kuka. Ba wanda baya da zunubai a cikin mu. Allah ka gafarta mu, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka samu tsallake. Sautin Isra'i ta ce li kulli insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamah kitaban yalqahu manshura اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يدل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناهم تدميرا. Allah ya ce kowane ɗan adam mun sanya masa recording cassette a wuyansa. Cassette ne amma kuma video yana audio a lokaci guda, a lokaci guda a jikin wuyan mutum kowa. Kuma shi cajin shi ake yi. Kin ga wayar ki ko kwamfuta ɗinki sukan ɗauke caji, sai zama ba caji, an ɗauke wuta. To shi wannan kaset ɗin da ke jikin mutum caji yake yi, amma yana caji ne da numfashinka. Matuƙar kana numfashi to ba ranar da zai tsaya. So da ka yana samun caji. Da kaga ya daina caji, to ka mutu kenan, sai ya ne jinin ɗaukanka.
So daga kana duk abin da kake yana ɗaukar audio, kuma lokaci yana ɗaukar bidiyo, kuma yana ɗaukar audio. Lokacin da kafa da jiki yake magana, wa nukhrij lahu yawmal qiyama, sai Allah ya ciro wa mutum wannan abu a wuyansa yake, kawai sai a ciro da shi. Shi wani irin abu ne, in an kai mai haka sai ya zama littafi. Kun gane? Sai kuma littafi, duk bayananka ne a ciki. In an kai haka, kamar yadda kike ma kwamfuta, kawai sai ya koma, sai ki ji audio ana duk abin da ka faɗa yana fitowa. Idan aka yi mai haka aka danna, kawai sai ya koma bidiyo. Gashi yanzu lokacin da ya ga yanzu nan kake aikata. Kuna ganewa? Ce so Allah shine ya halicce awwala marratin, tun farkon halitta. Don haka sai a gaya mutum cewa yanzu kai da kanka ma, Allah sai ya buɗe baki, sai a ce to yanzu ka gamsu da shaida ba? Shi na yadda Allah. Sai a ce to ikra a kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Yanzu faɗi abin da ka yi da kanka. Sai dan adam ya riƙe littafin shi, kowa yana gani, sai ya fara faɗa: a ranar kaza ga watan kaza, daidai lokaci kaza, na aikata kaza kuma na yi kaza. Mutane ana ji, mala'iku na ji, kowa yana ji. Kuna ganewa? Yana cikin karantawa kawai sai ya kai ga wani ɗan abu wanda bai ɗauka da bai ɗauke shi wani abu ne, sai ya fashe da kuka, ya ce ma li hazal kitab la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Ce wannan wani irin ɗan bala'in littafi baya rena zunubi komi kankantarsa, balantana kuma babba. Allah ya ce ha wajadu ma amilu hadira, abinda suka aikata yadda yake, mutum ya gan shi yadda yake a littafinsa. Harara ta taɓa hararan wata, kawai sai ta ga harara a cikin littafi. Harara shi ne mutum zai fashe da kuka. Harara, kasan mata kuma sun kware da hararan mutane. Ta rena ta, sai ta yi mata kallo up and down, kalle ta sama da ƙasa, an rubuta hadda shi. Harara, wallahi mutum sai da harara. Kawai ta zo wurin kawarta tana ɗan sorko ko tana ɗan wannan abu na na kwaɗayi na mata da ake yi. Kawai ta ganta ta ɗan kukkulla shi na siyarwa ne, kuma naira 50 50 ne. Saboda haka lokacin da aka abin tun da ta ce sai ta ɗauki ɗaya ta fasa, sai ta ci kwara ɗaya, ɗan gyaɗa ɗaya da ta ɗauka, kawai sai ta gan shi a ciki, sai ta fashe da kuka. Shi wannan wani irin littafi ne, ko ni ƙaramin zunubi bai bar shi ba, to ina ga kuma wa lantana babba. Allah ya ce eh, haka yake shi littafin. Abin da ya sa hankalin mutum ya tashi yake kuka, wa wajadu, sun samu, ma amilu, abin da suka aikata da kansu, hadira, yadda yake, ba ko ɗaya da ya bata. Ba wani virus da ke shiga cikin kwamfuta Allah balantana a lalaba a ce ai virus ya shiga ya lalace, memorin ya samu matsala. Ba. Allah ka rufa mana asiri. Mun tuba ko mun tuba ba? Allah mun tuba, wallahi mun tuba. Allah ka gafarta mana. Allah muna faɗa har zuciya, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka tausaya mana, ba dan halin mu ba. Wa ma kuntum, lokacin da kafafuwan da jikin suka fara bayani, sai su biyo da wata magana, sai kafa ta ce ma ɗan adam, gaban jikinsa sai su gaya masa cewa wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum. Ai matsalan da kuka samu tun a duniya shine a lokacin da za ku aikata aikin, ai ba ku iya cire idan ki ba, ba ki iya cire ganin ki kika aje a gida ba, kika je kika ai kika yi a ɓoye, ba zai yi ba. So da haka ashe ba ku yi a ɓoye ba, kun dai yi a ɓoye a idan mutane, amma ai a fili kuka yi. Shine wa ma kuntum tastatiruna, ba ku kasance ba a can gidan duniya kun ɓuya, an gane, da kuka lulluɓe kuka ɓoye a kan me? Alaikum sam'ukum, kun ɓoye ma jin ku ba zai ji abin da kuka faɗa ba, ba ki iya cire jin ki kika aje ba. Shi yasa yanzu ya dawo da abu sam'ukum wala absarukum, ba ku ɓoye maganin ku ba a lokacin da kuke aikatawa. Da Allah ko dan adam ɗin da zai iya cire ganin sa ya aje ko ya cire jin sa ya aje? Saboda haka kai ne kake ganin kayi a ɓoye, amma kuma a fili ka yi shi kawai. A dai a gaban a idan yan adam da ya ɓoye, amma a gurin gamban jikinka da wurin Allah subhanahu wata'ala abin a bayyane yake. Wala juludukum, Gaban jikinku, fatar jikinku ba ku ɓuya da gare ta ba. Walakin, amma matsalar da kuka samu a duniya, zanantum, kun yi zaton cewa annallaha, lalle shi Allah, la ya'lamu kasiran mimma ta'maluna, cewa mafi aksarin abin da kuke aikata a ɓoye Allah bai san da shi ba. Haka dan adam yake zato. Kun gane? Shi yasa sai mutum ya aikata ai. Amma tabbas ido da kake gani, ka san idan mutum ko wani irin kyamara ne fa. Idan mutum kyamara ne wanda yana ɗaukar abin da baya gogewa, duk abin da ya gani yana tsayawa a jiki. Ai shi yasa so da yawa a yanzu ci gaban da aka yi, in aka yi kisa aka rasa waɗanda suka yi kisa, daga bayan an zo sai kai mamaki ake ganewa. Kawai kyamara ake sawa a idan a duba, ido yana da kyamara, za a iya gano ga wanda suka yi aiki. Ba ku mamaki wukan da aka yi amfani da ita kuma kowa zai zo a ce ɗora hannunsa, ba komai, wukan za a ɗora akan kyamara kwamfuta, ana ɗorawa za ta nuna hannun wane ne. To in ɗan adam ya yaka balantanawa subhanahu wataala, wannan idan wannan suna gani, suna rikewa, suna rubuta. So da Allah ya ba mu ikon takaita sabansa, Allah ya gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya. Kun yi zato, zanantum anna Allah, cewa Allah subhanahu wataala la ya'lamu kaseeran mimma ta'maluna, da yawa ababen da kuke aikata Allah bai san da shi ba. Allah ya sani. Abin da yasa Allah baya ɗaukan mataki kan ɗan adam tun a duniya shine shi in yayi alƙawari baya saba. Wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya alƙawarin cewa duk zunubin da mutum zai yi ba za a halakar da wannan al'umma ba, sai kowa ya zo ranar tashin alkiyama ya zo da zunubansa aka kowa da nashi. Har manzon salma ya ce akwai wanda ma zunubin nasa ba sai dai haukai ta kuka kawai, amma ba zai yi ba duka. Allah ka famu nasi. Wa zalikum, wannan tuna zannukum allazi zanantum, wancan naku, wannan tunanin ku ne, kuna ganin cewa abin da kuke ba sani, an sani har bidiyo. Zannukum, tunanin ku ne, bi rabbikum, kun yi wani irin zato ne ga Allah cewa Allah bai san mafi yawan abin da kuke aikatawa. Wannan zaton ne yasa ardakum, ai a halakakum. Sai wannan zaton da zuciya da shi dan yake sa mutum yana da wannan zaton, har sai wannan zaton ya halakar da ku. Shine ardakum. Da halaka ta faru, fa asbahatum min al-khasirin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai gashi yau an wayi gari, Allah ta'ala ya ce sai gashi kun wayi gari min al-khasirin, cikin asarar. Akwai asarar da ta kai mutum yana ganin matarsa ko tana ganin mijinta ya wuce gidan aljanna, an ba shi hurun ini, ita kuma a lokaci guda an kore ta zuwa gidan wuta? Babu asarar da ta kai wannan. Akwai asarar da ta kai ga benenki an gina miki gida a aljanna, kina jin kina gani, kuma kawai sai a yi kwana da ke a nuna miki ga gidan wuta inda zaki je. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani dan adam a duniya face yana da gida biyu. A yanzu da muke nan, akwai gidanka a wuta, akwai gidanka a aljanna. Kawai kana aiki ne, wanne za ka shiga? Kun gane? Idan mutum ya shiga aljanna, to gidan shi na wuta, ai akwai mutanen da sun cinye gidansu har sun ƙara ciwo wani, sai a haɗa musu gidansu da suka yi asara, shi ne so ta gado. Gidansu da suka yi asara na aljanna kuma akwai mutanen da sun yi aiki har sun cinye gidansu na aljanna, sun ƙara yin wani, sai a haɗa musu duka wa duka biyu. Allah ka ba mu aljanna, aljannan nan Allah ka sa mu shige ta. Saboda haka suka waye gari suka zama daga cikin me asararru. Asara, asara, ko ka san ko a duniya asara ba ta da daɗi. Fa in yasbiru, to ga abin da ke tashin hankali yanzu, an gama, sun yadda cewa sun cancanci su shiga wuta. Sai Allah ta'ala ya ce to bari ku a faɗa ko kuma magana ƙwara ɗaya, wannan wutar da za ku shiga, Allah yana cewa yan wuta, kun gamsu yanzu ba zalunci ba ne kowa. Ai shi yasa ba wanda za a sa shi gidan wuta face sai ya gamsu, ya tabbatar da cewa ya cancanta ne aka sa shi. Kun gani? Sai Allah ya ce to yanzu fa fa in yasbiru fannaru maswallahu, ko ma su yi haƙuri ko kar su yi haƙuri, wuta ce dai makomarsu. In ma sun ce to Allah mun haƙura, a faɗin haka da haƙurinsu ba zai sa a canza musu. Kawai fannaru maswallahu, wuta ce dai makomar tasu.
Wa in yasta'tibu, idan suka fada gidan wutan kuma suka kasa haƙuri. Isti'tab shine neman a fitar da su, neman cewa in an dawo da su duniya za su gyara, su nemi cewa a gafarta musu, a dawo da su, ko da na shekara ɗaya ne za su gyara. Shine wa in yasta'tibu, ko da sun nemi cewa a dawo da su za su gyara. Kamar yadda yake can cikin Suratul Mu'min, Allah ta'ala ya ce: hatta iza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalmatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Allah ta'ala ya ce lokacin da mutuwa za ta zo wa mutum a gidan duniya, gashi a cikin falansa, falon ya sha kayan ƙawa, ga POP, ga ainihin Dunlop na katifu, na kujeru na zama, ga tiles, kana ganin fuskanka a ciki. A lokacin da zai bar duniyar, wallahi tallahi yana cewa Allah, rabbi irji'un, a ɗan jinkirta mu ko wata 2 ne, ko wata 2 ne, a ɗan jinkirta mu, rabbi irji'un. In an baka wata 2 ne za ka yi ce la'alli a'malu salih, ina tsaran zan aikata aiki na ƙwarai, zan gyara, wallahi Allah zan gyara. A lokacin mala'iku sun riga sun zo, za a ce mutum na ce addan a jinkirta masa ko ya ne zai gyara. Kun san abin da za a yi? Sai a yi masa wata irin tsawa, a ce masa kalla innaha kalmatun huwa qailuha, kai wa mutane shiru, kai kake faɗin wannan magana a yanzu, ai an gama. In ma baka sani ba, yanzu kana mutuwa ga kabari nan na jiran ka, sai an nuna mutum kabarin shi, sai mutum ya tsorata. Tun fa kafin ya bar falansa, duk so da soyayya da ƙauna da mace take wa mijinta, wallahi in ya rasu ba za ta iya bari ya kwana 3 a falon shi ba. Falon shi ne da kai shi yake, amma za ta damu cewa a fitar da shi. Kuna ganewa? Haka ke ma ‘ya'yanki duk kaunanki, in kin rasu, Allah Allah ake da mijin a fitar da ke daga cikin falon. Allah ka tsallakar da mu. Don haka mu gane wani abu, kwakwalenmu su dinga bamu duk lokacin da Ramadana ya taho, ki daina ƙoƙarin zubar da dukiyar ki gaba ɗaya a gyaran falo. Yau za ki canza wannan kaza, an kawaye a Dubai, wannan kayayyakin ba abin da ya yi. Firij ɗinki bai yi komai ba, 'yan uwa. Ko ɗinki ba ta yi komai ba, ki bar shi. Kar ki asara. Za ki iya ki gama gyara, ba za a yi sallah da ke ba. Ba ki asara ba. Ba an ce ki kwashe duka ba, raba biyu. Ba Allah, ba kanki, dan ba Allah kika ba ba. Ki ba kanki rabi. A irin wannan ranar za ki farin ciki. Wallahi. Kuna ganewa? In ba za ki iya ba da 2 over 3 ba, tun da a cikin shekara Ramadan ɗin nan shine ribar shekara, nan ne ake samun ladar, nan ne kike samun garaɓasa. Ki raba ki, in ba za ki iya ba da 2 over 3 ba, to ki raba ki ba da half. Ki tuna da irin wannan ranar wanda za ki bari, kina bari, wallahi sun tallahi ba za a yi sati ɗaya ba cikin danginki ana zaune a falonki, wata za ta fara tunanin me yiwuwa za a bani kafet ɗin nan, me yiwuwa kujerar nan tawa ce, wallahi me yiwuwa firij ɗinta, me yiwuwa motarta, me yiwuwa kaza ɗinki, me yiwuwa kayan nan da ta ɗinka a kaza. Kin zama banza kenan. Wallahi. Da haka manzo Allah sallama ya ce dan adam babu da wani abu a duniya da ya zama nashi illa ma akala wa ma sharaba wa ma tasaddaqa bihi wa ma sakana. Daga abin da ka zauna ka ci ka sha ka yi sadaka, shi kadai ne zai amfane ka. Kana mutuwa ya fita daga naka. Kuma matsalar sai an tambaye ka, kai ka same shi. Ba aiki ba ne da Allah. Saboda haka lokacin da za su nemi cewa wai a ainihin dan dawo da su a jinkirta musu, fama hum min al-mu'tabina. Allah ta'ala ya ce ina kash, alƙalmi ya bushe, bayan da za a iya jinkirta musu ko a ba su dama su dawo. Kun gane? Saboda haka duk mutumin da kaga ya mutu fa ya tafi kenan malam, abu ranar da zai dawo. Kuma ayyukansa iya lada kenan, ba zai ƙara ganin haske ko lada a kabarin shi ba sai ɗayan uku.
Kun karanta hadisi, kun san shi: idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min salasi. In dan adam ya bar duniya, duka za a dobe a cikin kabarinsa, za a dobe, ba zai ƙara ganin haske ko lada ba, ya tsaya. Sai ɗayan biyu uku: sadakatun jariya, sadaka mai gudana. Ana cikin Ramadan, shi ne misalin da ke buga miki, da ki canza katon firij na 300,000 a Ramadana, ki bar kawai tsohon daga ki kuɗin nan da zaki abin nan babu Allah su zaki gan su. Wallahi ki tuna a ƙauyenku, a gida, mutane na fama da rashin ruwa, ana wahala haka bohol da wannan kuɗin da zaki bata su a sa firiji, na kin saba da shan ruwan sanyi. Firiji wani iri ne baki gani ba, kina ganewa? Ki tuna ki sa da kin yi kin makanki, shine sadakatun jari, sadaka mai gudana. So da kina mutuwa, albarkar da mutane za su dinga sa miki, wallahi da za a nuna miki na kwana ɗaya, da za ki iya tattara komai naki na falo, naki ne mallakarki da kayayyakin ki. Wata ranar mai gida na dawo ce, "Lafiya?" Ce, "Wallahi duk na siya." "Me kika da shi?" "Na ƙara wani bohol." Da za a nuna maka abin da kake samu. Don haka in kan mutu, ba abin da za ka gani sai ire-iren wannan aiki, aikin da ka yi wanda sadakar shi lada za ta dinga zo maka a kabari. Akwai daɗi wallahi, kana cikin kabari kana samun lada. Akwai mutane da dama sun mutu amma sun fi na raye samun lada. Wallahi kun irin wannan aikin ne suka yi. Kun gani kwanan nan wani bawan Allah matashi ne, a girme dai na girme shi, Allah ya masa abun hannu, ya gina tab da Ramadan ɗin nan malam ya zo a cikin wani a Kaduna ne, a unguwar da babu ba masallaci unguwar. Wallahi ya zo ya sayi fili, ya zo ya daga ya sayi wani fili, ya fara gina ainihin three bedroom flat, yana ta ginawa, aiki na tafiya. Kawai ya duba ya ga unguwar ba masallaci, sai ya dakatar da aikin da yake na neman kuɗi, ya je ya sayi fili. Har mutane na cewa mutanen nan ba su tausaya ba. Wallahi wanda ya je sai da filin bai kamata ya sai da filin haka ba, ya sai mai fili da tsada, ya cire kuɗin ya bayar. A lokaci guda kafin Ramadana ya zo ya gina masallacin kaf, an yi POP, an sa komai da kafin da fitilu. Duk wanda ya biya kowa sai ya ce, "Kai, Allah ya nuna mutumin albarka." Ya tsaye da duk aikin da yake yi na neman kuɗi, ya gama gyarawa. A ranar da ana gobe Ramadana aka buɗe masallacin, kowa na sa mai albarka, ya sa ya ci baya. A ranar da ana buɗe masallacin kuka yake yi, mutane suka yi ta kuka, shi kukan daɗi yake yi, mutane kuma suna kuka cewa, "Ka gani ni ban samu na yi ko ka gaji ba, ban sa a masallacin ba." Ya ce tun da ya fara aikin nan bai taɓa gajiyawa ba. Ya ce shi wallahi abin nan ya samu wannan abin ne a yayansa, sau da asalin dukiyarsa yayansa suna kasuwanci tare. Lokacin yana yaro, ya ce sai ga yayansa in Ramadana ya zo sai ga yana kwasa kuɗi kamar baya so, yana ya ce har magana yake masa, sai ya ce masa, "Kana da kurciya ba za ka gane ba." Yayan ya rasu ba da daɗewa. Ya ce sai ga shi yau shi yana jin cewa abubuwan da wannan yayin ya yi da yawa bai kama 1/3 nasa. Sai ce ashe sai yanzu yake gane ma'anar wannan magana da yake wa gaya masa. Amma ya ce wallahi dukiyarsu ba ta yi baya, karuwa take. Don haka a lokacin da yake maganan nan kawai hadisai muke gani, wasu ma ya ce, "Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna." Duk wanda ya gina ma Allah masallaci, Allah zai gina masa kankareren gida a gidan aljanna. Block din ba irin wannan ba ne na tiles, block ne na lu'lu'i da zinari. Ruwan da aka hada aka kwaba aka gina shine turaren almiski na aljanna. Haka Allah zai bashi. Bai asara. An fara sallah a ciki, duk sallar da za a yi da karatun da za a yi kawai yana da lada. Kaga sadakatun jariya ko? Wannan in ya mutu zai ta gani, amma da zai mutu a ranar, wannan gidan da ya je ya ɗauko tirtiri bidon da yawa za su amfane shi? Eh, ba za su amfane shi ba. Wani mai unguwa ya zo gurin buɗe masallaci ya ce mun, "Malam," ya ce, "wannan mai unguwan da kake gani a layin shi bai ma san ne ba."
Ya ce amma a layin shi na je na sayi gidaje guda takwas, ana aikin su, amma bai san ni ne. To yanzu da wancan gidajen guda takwas da wannan ɗin da yake gina 3 bedroom flat, da zai rasu a daidai wannan lokacin, da masallacin nan kwara ɗaya, wanne zai amfane shi? Shi ne abin da ya kamata mu dinga gane. Masallacin ne kaɗai zai dinga gani. Shi ne cikin malaman da suka yi nasiha a ranar, sai suka wani malami ya kawo wani asar, ya ce akwai wani bawan Allah yana da dukiya, dukiyar da ke gare sa ta ɓaci. Ya ce kawai mutumin nan sai Allah ya taimake shi ya je gina wani masallaci ƙarami kwara ɗaya. Sai Allah ta'ala yi masa rasuwa. Bayan ya rasu, abokinsa na kud da kud, amininsa, ba a yi wata ɗaya ba sai mafarki da shi yana ce masa, da na san haka ne da duk dukiyata na mai da ita na gina masallaci. Ya ce na zo Allah ya nuna mini katafaren gidan da ya bani, amma duk abin da na baro saura, ya ce ban gan shi, saboda ya zama na magada kuma tambayarsa za a yi a kai. Wannan shine sadakatun jariya. Sadakatun jariya, sadaka mai gudana. Au ilmun yuntafa'u bihi, ko kuma ka koyar, ka koyi addini, ka koyar da mutane. Duk mutumin da ka koya ma hadisi ɗaya ko aya ɗaya ko kai wata addu'a ya ji ya ɗauka yana ya koya ma wani, ladan tana samun ka a kabari. Kai, su Sheikh Jafar sun ji daɗi. Kuna ganewa? Mutane sun mutu sun fi mu tara ladan. Kuna ganewa? Duk abin da ka faɗa, balantana iyayensu su Sheikh Abubakar Mahmuduwa su ne suka kyankyashe su Jafar, ko ba haka bane? Dukka har mu yanzu abin da muke karatun nan sai an kai musu ladan. Malamin da ya yaye ni a ibtida'iyya ɗalibin Gumi ne, lada bata je mu Gumi ba. Au ilmin yuntafa'u bi, ko ilimin da ake amfani da shi, lada kawai za ta yi ta samun kamalar tana shiga. Da haka hajiya, karki manta da islamiyyar da kika yi fa, guziri ne. Ki ƙoƙari ko da 'ya'yanki ne kina koya musu ko aya ɗaya ko hadisi ɗaya. Kin san cewa akwai wani guziri da kike yi. Ba wai ya zama kawai ke manufanki 'ya'yanki su sa wannan shadda, gobe su sa wannan voile, gobe su sa wannan lace, gobe su wane ne. Koya musu azkar kwara ɗaya, ya fi abin da kika ba su na 100,000. Wallahi azkar ɗaya da ta koya ko ya koya a gurin mama, in kin mutu su za su dinga tunawa. Na ce mai baba, mamomi ta koya mini addu'an kaza, ba zan taba manta da mumi ba. Saboda shi ma zai koya mai yayansa. Wannan abun ya dinga tafiya, na gana samun kiyawa haka bane. Au ilmin yuntafa'u bihi. Na ƙarshe shine aw waladun salih yad'u lahu, ko ɗa na gari. Kaga sai ka jajirce ɗa ya zama na gari. Ba a samu a kwance, sai an yi ta fama kuma a yi ta addu'a. Ɗa na gari wanda zai maka addu'a. Duk mutumin da ya rasu, ko mace ko namiji, in dai kana da ɗa da ka haifa, wallahi duk ranar da ya ɗaga ya ce, ya Allah, babana ka sani ya rasu, ya Allah, kabarinsa buɗaɗa shi, ya Allah, haskaka shi, Allah ƙara mai albarka, wallahi kai tsaye an karɓa sai ya ji. Kuma sai an gaya masa cewa wannan yarka ce wance. Ashe sai ya ce ashe ita ce take so na duk cikin 'ya'yana, ni ban ma ɗauka haka ba. Amma gashi kun ji daɗin Abuja, kun sha drinks da soɓo da kayan daɗi, kun manta da su ba. Suna kabari kwance, sai a kwana 5 ba ku musu addu'a. In kika yi kwana 5 baki ba baba ko mama addu'a ba, wallahi 'ya'yanki za su wata 5 ne ba su miki addu'a ba. Eh, za su manta da ke kamar yadda ka manta kai ma za a. Amma Allah ya ɗauki alkawari, yadda baki manta da iyayenki ba, haka zai sa 'ya'yanki za su yi albarka, ba za su manta da ke ba. Dan Allah yanzu ci wannan ababen guda uku, wallahi babu na huɗu, babu na nawa, ba na huɗu, babu wani abu na huɗu da in ka mutu kuma lada ta zuwa ka bari an gama, an yi an rufe shafinka kawai, rayuwarka an rufe ta, an manta da kai. In ka yi sake ka mutu baka da ɗayan ukun nan, wallahi baka ƙara ganin lada a kabarinka. Kuna ji? Malam, hajiya, tsaya ki tunani a cikin ƙwara ukun nan, A cikin ƙwara ukun nan, tsaya ki tunani da kyau ki gani, in Allah ya kaddara nan mutu a yau, wanne nake da? Kowa ya tsaya ya duba ya gani. Kuna ganewa? Ki tsaya da kanki ki tunani, cikin ƙwara ukun nan, in yau kika mutu, nawa kike, wanne kike da su? Akwai wacce cikin ƙwara ukun nan za ta samu duka uku. Kuna ganewa? Akwai wacce biyu ne gare ta, akwai wacce take da ƙwara ɗaya, akwai wacce malam ta tashi tutar babu zai ba ɗan nagari, damar dukiyar marwaciya ce, ta aji, ta taske, ta mutu ta baro shi. Shi yasa Allah ya raba mu da ruwa. Manzon Salma ya ce inna ma ahlaka man kana qablakum ashu muku da ruwa, shi ya halakar da wannan suka riga ku duniya, yana hana mutum shiga aljanna. Allah ya tsare mu. Saboda ba ta da ɗa na gari, sannan kuma ba ta yi wani abu na alkhairi da lada za ta same ta ba. Karatun kuma daman ba a yi ba, ana wurin neman duniya, ba a koyar da kowa ba. Bal ma kawai ganin ake yi ma ka tsaya ka koyar a islamiyya ai ba ƙaramin ci baya ba ne. Har gaya ma yake shi kana so ka zama kamar su malam ko? Ba haka ba ne. In ba kai karatu sai ka zama kamar su malam. Ba ku ji darajar ba yanzu. Allah ka ba mu taimako. Don haka fa in yasbiru, in an shiga wuta ko dai mutum ya yi haƙuri, fannaru masu wallahu, in ma kai haƙuri ko ba kai haƙuri bayan shiga, Allah ya ce kawai nan ne makoma. Wa in yasta'tibu, in ma a ciki aka ji matsi ana neman ko za a dawo, Allah ga dan tausaya muna dan dawo. Wa ma hum min al-mu'tabi, Allah ya ce wallahi ba za a dawo. Don Allah kun taɓa ji wanda ya mutu ya dawo? Ba a yi. Ko arna sun yadda da haka cewa in an mutu ba a dawo. Mistake kika yi saki hajiya kika mutu, kin tafi kenan. Wallahi Allah ka samu mutu muna musulmai masu imani. Har ma bi Allah ta'ala ya ce
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Na'am.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Na'am.
ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Masha Allah, Allah ka tsare mu. Allah ta'ala ya ce wa qayyadna lahum qurana. Matsalan da suka samu yasa suka shiga wutan nan ko shine Allah ta'ala ya ce mun gwama musu abokanai, su ne qurana. Qayyadna lahum qurana, mun gwama musu abokanai a tare da su, amma abokanan nan shaidanu. Kowane ɗan adam yana da shaidani tare da shi.
Kun gane? Kuma shi shaidanin ɗan adam da yake tare da shi, ƙoƙarin shi shine ya yi duk yadda zai iya sa shi ya shiga wuta sai yayi. Kowa yana da shi. Sahaba suka ce, hatta anta ya rasulullah, ya manzo Allah summa hatta kai? Musamman ya ce, ƙwarai kuwa hadda ni, amma illa nawa Allah subhanahu wata'ala ya taimake ni akan shi, baya min umarni da komai sai alkhairi. Na fi ƙarfin shi, amma da na malam da na hajiya ne a korin Makka. Don haka ba wanda na shi fi ƙarfin shi. Kuna ganewa? Kowa ko kowa yake ba kwa gani. Wata ranar sai ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, wata ranar kuma sai ka ga to ya danne kake. Wallahi wata ranar ka yi ƙoƙari, wata ranar ki ga kin cire kuɗi kina ta badawa, wani kalan kawai sai ruwan ta zo, ya danne kake. Kuna ganewa? Wata ranar kawai sai imani ya zo, sai ya ta karatun Qur'ani. Wata ranar kuma sai an shiga moto, sai a ɗanyi ana ɗan taɓawa, ana tuk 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 tuk, ta in ta rufe motar ba abin da kake yi. Kuna ganewa? Wa qayyadna lahum qurana. Allah subhanahu wata'ala ya ce mun gwama musu ne abokanai, amma shaidanun abokanai. Allah ka taimake mu akan namu. Fa zayyanu lahum ma baina aydihim. Abokanansu na shaidanu su ne suka ƙawata musu abin da yake gabansu na tunanin tara duniya. Kuna ganewa? Wa ma khalfahum, kuma suka zayyana musu, suka ƙawata musu abin da suka yi a baya, cewa shekarar da ta wuce ma kaza na yi, a shekarar da ta wuce ta kashe da ta sai ta tsaya ta buga lissafi, ta kashe miliyan 1 a wurin hidimar sallah, to wannan shekara da ya kamata in kashe. Ta kuma ta kasa cewa shekarar da ta wuce a Ramadana nawa ta kashe. Kin kashe 200,000, kin kashe miliyan 1 a duniya, to kuma kin kashe 200 a lahira? Shi ne abin tambaya. Kun gane? Wa ma khalfahum kenan, da abin da ya riga ya wuce baya, sai shedanu abokan shedani ya dinga ƙawata masa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wannan shedanin da ke tare da mutum, babu inda zaka shiga sai ya shiga. Idan kai je kana tashi, ka je ka fita waje ka dawo gida, in zaka shiga gida, in dai baka yi addu'a shiga gida ba, sai ya shiga tare da kai, ya ce maka dariya, ba ka gani shi. Lokacin da ka zo ka zauna, kina tashi ana kina ɗauko abinci kika aje, zai koma gefe yana dariya. Da kin fara ɗauka abinci baki bismillah ba, sai ya sa hannu, sai ku ci tare. In kin gama cin abinci kin gaji, ba wani bismillah, ba wata addu'a, za ki kwanta, zai kwanta tare da ki. Kai balma manzo sallama ya ce hatta wurin kwanciya na iyali sai ya kwanta a tare da kai da matarka. Don haka ɗan sai ya tashi ba albarka. Kun gane? Amma lokacin da mutum zai zo shiga gida yana cewa bismillahi walajna, sai wani irin ƙara wa bismillahi walajna, sai ƙara ja da baya, wa alallahi rabbina tawakkalna, sai ya gudu. Sai ya ga wasu shaidanu sun taho suna bin, sai ce kai, ya za ku da mutumin da kufiya Allah ya kare shi? Shi yasa aka ce duk mutumin da yake yawan azkar, yana addu'a, shedan baya son haka, yana yawan karatun Qur'ani, shedanin sa an ce ramewa yake ya zama ƙwarangal saboda bai samu abinci. Amma wanda bai addu'a, baya ainihin azkar, ba karatun Qur'ani, babu sallah, babu salati, shedan shi kulkul yake saboda ya ci abinci tare da shi. Kuna ganewa? Ya ƙoshi. Eh, Musulma ya ce wata rana sai na bakar ce suna zaune da Musulma ana cikin cin abinci, kawai sai ga wani mutum ya zo da gaggawa da sauri, kawai ya haka ya kada hannu zuwa a cikin abinci, sai manzo sallama sai ya riƙe hannu, aka yi ta cin abinci. Yana kallon manzo sallama, yana kallon shi. Ana gab da karewa sai ce bismillah, sai manzo Allah ya sake shi. Sai manzo sallama ya ce shedan ne lokacin da muka taru muna cikin abinci ya kasa ya biyo ta hanyar kowa, to kowa da ya zo ya ce bismillah da zai ci abinci, don haka ya rasa inda zai yi mata mun abinci. Sai ya shigo wancan mutum ya biyo ta hanyar shi ya turo shi, kawai yana zuwa zai sa abinci, manzo sallama ya ce sai na riƙe shi. Ya ce yana ambaton sunan Allah sai ya gudu.
Sai na sake shi. Shi yasa ya ce in mutum bai ambaci sunan Allah ba a wurin cin abincinsa, wannan ƙarini nasa, abokin shaidan nan nasa, zai fara ci da shi. In ya ci sai masa amai. Wallahi kuma baka ganin amai, in ji manzo Allah. Shedan guba ko aman mijinki kina a ba ƙarshen soyayya kinan ba, ko aman mijinki kina ci, ko da yake kun fi sai 'ya'ya da mu, ko aman yanki kina ci, balantana ki ci aman shedan, kai yayi muni. Eh, ba kya gani, je kina ganin kin birge, balantana ma wani yanzu wani birgewa da ake yi ake ma ya je wurin fati ne ko menene, wai wani birgewa ne an ce an je cin abinci, ko ɗan ɗiba ake sai a bar wani a can. Ku faɗa ma ba da Allah. Eh, wannan dukkanin ƙarini ne, duk wasu hanyoyi ne fa shedan ya sha ƙarfin mutane.